Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Maraici. Wanda marubuciya Zee Nasir ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda gari na fara haske ta shiga haɗa kayanta cikin trolley ɗinta. Ta yi wanka ta shirya, sannan ta fito daga cikin gidan misalin ƙarfe 7:43 na safe. Tana saka kayan nata cikin mota, shi ma ya shigo cikin gidan, ko kallon inda take bai yi ba. Ya shigewarsa cikin gidan. Bin shi ta yi da kallo har hawaye na bin fuskarta. Shiga cikin motar ta ta ja ta bar cikin gidan. Mom bayan ta idar da sallah zama ta yi ta yi ma Safna addu'a Allah ya tashi kafaɗunta ya ba ta lafiya. Amma har lokacin Safna ba ta farka ba. Ƙarfe 8:13 lokacin su Mom, Hajiya, Zee da Shahida suka iso cikin asibitin. Kai tsaye ɗakin da aka kai Mom, inda ya kasance kamar falo ne cikin ɗakin da Safna take. Da kujeru da toilet cikinsa, sai kuma ƙofar ɗakin da Safnar ke ciki. Tana zaune har lokacin tana lazumi suka turo ƙofar ɗakin da sallama. Cike da fara'a ta amsa musu sallamar, sannan suka zauna aka gaggaisa. Sun shigo da abinci kala-kala da ruwan roba. Nan Zee da Shahida suka jera cikin firij, sannan aka ajiye basket da aka zubo a flask ɗin abincin. Hajiya ce ta ce da Mom, ya mai jikin? To jiki da sauƙi za a ce, don har yanzu ban ganta ba, kuma da alama ba ta farka ba. Allah dai ya bata lafiya, Hajiya ta faɗa. Amin, duk kowa ya amsa. Fahad ma bayan Salma ta tafi wanka ya shirya ya nufi asibitin. Ko da ya isa kasa shiga ɗakin idan yana tunanin kar Mom ta yi masa faɗa. Ganin likitan zai shigo ne ya sanya suka gaisa a bakin ƙofar, sannan suka shiga tare. Bayan sun amsa musu sallama sannan suka gaisa, banda Mom da ta ƙi amsa gaisuwar Fahad. Likitan ne ya shiga ɗakin da Safna ke ciki, shi kuwa Fahad na zaune kan ɗaya daga cikin kujerun. Mama ce ta ce da Fahad, bai kamata ka ƙi zuwa ofis ɗinka ba. Ka tashi ka tafi don sauƙi na Allah ne. Ka ji? Bari a zuba ma abinci kai breakfast. Bai mata musu ba ya ce, insha Allahu mama zan tafi, amma na ƙoshi na yi breakfast, na gode. Mom dai tana jin su bata saka musu baki ba. Bayan 'yan lokuta kaɗan likitan ya fito daga ɗakin. Alhamdulillah, jiki da sauƙi, amma har yanzu bata farka ba. Ina ganin ko allurar da aka mata ne ya sanya, sai dai zuwa anjima amma za ku iya ganin ta. To dakta, mun gode, Allah ya biya ka. Hajiya ta faɗa. Dukkaninsu suka miƙe suka shiga, banda Fahad da ya bari su fito sannan ya shiga. Duk da yana da buƙatar ganin ta sosai. Da sallama suka shiga ɗakin a hankali, mama ce ta matsa gare ta, tana kwance idonta a lumshe, da alama bacci take. Sanye take da riga fara tas mai taushi, hannunta sanye da drip. Kanta an gyara gashin an ɗaure shi ta baya, sannan an nannaɗe gashin da bandage. Gefen bakinta ma ya yi ja alamun an ji mata ciwo. Shafa mata kanta tai tana ganin yarinyar tata yadda ta zama babba har da cikin jikinta. Sai dai ga ta nan a kwance kamar ba za ta tashi ba. Kuka ne ya taho mata, kasa daurewa ta yi ta fita daga ɗakin. Haka Shahida ma. Zee, Mom da Hajiya ne suka daɗa duba ta tare da mata addu'a sannan suka fito. Zama suka yi suna ƙara ba wa mama haƙuri, ita ma Shahida kukan take. Bayan sun fito Fahad ya shiga ɗakin tare da matsawa gare ta ya zauna kan kujera kusa da gadon yana kallon kyakkyawar fuskarta. Hannu ya kai ya shafa mata kai sannan ya kamo hannunta ya haɗa da nashi ya ma hannun nata kiss tare da ɗorawa kan fuskarsa. Soulmate, ya kirayi sunanta a hankali. Allah Ubangiji ya baki lafiya, insha Allahu ba za ki mutu ba. Za ki tashi ki haifa mana bebinmu, mu yi masa wasa mu raine shi tare, kin ji? Kar ki tafi ki bar ni don Allah matata, ina son ki, ban son mu rabu har abada, duk da wataran dole ne mu rabu. I love you, kin ji? Hawaye suka zubo masa ya sa hannu ya riƙe. Yana goge hawayen nasa. Ita ma hawayen ke bin gefen idonta zuwa wajen kunnenta. Miƙewa ya yi sannan ya manna mata kiss a baki da kuma cikinta sannan ya fita. Sallama ya musu sannan ya fita daga ɗakin yana tunanin soulmate ɗin shi. Lokacin da Salma ta ƙaraso cikin gidan nasu, tun daga motar abbanta gabanta ya fara faɗuwa. Dan ta san halinsa baya saurara mata. Bayan ta yi fakin motarta ta fito da kayanta ta nufi ƙofar shiga cikin gidan, da sallama ta shiga cikin falon nasu. Ai kuwa Abban na falo, shi ya amsa mata sallamar, yana zaune yana kallon news. Gabanta ne ya yi mugun faɗuwa, mamanta na kicin. A hankali ta ƙaraso cikin falon tare da durƙusawa, Abba ina kwana?
Lafiya, ya amsa yana mata kallon tuhuma. Daga ina kike? Ya wurga mata wannan tambayar. Daga gida nake Abba. Ta ba shi amsa kanta a ƙasa. Ƙarya kike, mene ne ya kawo ki a wannan lokacin? Ya faɗa. Abba, dama Fahad ɗin ne ya sake ni. Ɗan halak kenan. Dama wannan ranar nake jira, ga ta Allah ya nuna min. Burinki ya cika ko Salamatu? Shiru tai tana hawaye. Mama da ke kicin ta ji kamar magana ya sa ta fito. Ganin Salma ya sa ta ƙara matsowa tare da faɗin, lafiya Salma da safiya haka?
Sai kuma mama ta maimaita. Abba ne ya ci gaba, sai ki zo ki zauna a gidan tunda kin kasa zaman auren. Dama na san wata rana sai ya sako ki. Saki kuma? Mama ta maimaita, sakin ki Fahad ɗin yayi? Ta kuma tambaya. Ɗaga kanta ta yi alamun i, haba babansu. Maimakon ka kira shi akan me zai sakar maka ‘yarka, amma sai ka fara mata maganganu haka kamar maras gata. In kai ba ka son ta, ni zan je har gidansu. Kallon ta ya tare da faɗin, wallahi ko ƙarar wani na sa kika yi, ko kiran wani nasa kika yi a waya ba zuwa ba, ke ma a bakin naki auren. Yana kaiwa nan ya bar falon. A hankali mama ta ɗago ta. A hankali mama ta ɗago ta suka zauna saman kujera tana kallon nata. Haba Salma, garin yaya kika bari wannan abu ya faru haka? Kin san yaron nan yana da haƙuri, ba mamaki maƙura kika kai shi. Kuka ta ci gaba da yi tare da faɗin, wallahi mama kawai dan yayi sabon aure ne. A'a fa, ni ma kaina ba zan mai shaidar hakan ba. Yana son ki Fahad, amma ba kya mai biyayya yanda ya kamata. Salma, yanzu mai gari ya waya? Ga shi kin je an cire miki mahaifa, yanzu kin ga ai matar shi ta dinga haifa mai yara. Kin ga kuwa dole yana rawar ƙafa a kanta da yaranta. Kuka sosai take yi, tashi ki tafi ɗaki ki zauna, kin ga gashi babanku ya hana a yi wani abu. Da kaina zan je na samu mahaifiyarsa, amma a san abin yi, Allah ya kiyaye. Miƙewa dai ta ja trolley ɗinta ta nufi ɗakin su tana share hawaye. Daidai ƙofar asibitin Kamal ya yi fakin a motarsa ya fito. Sanye yake cikin manyan kaya, sun yi masa kyau sosai, cikin takunsa na ƙasaita yake shigowa cikin asibitin. Har ya ƙarasa cikin wajen ofis ɗin dakta ɗin. A hankali ya shiga knocking ƙofar. Ba shi izinin shiga aka yi, sannan ya tura ya shiga tare da zama bisa kujerar da ke kallon ta dakta. Hannu dakta ya miƙa masa suka gaisa, sannan ya ce da shi, barka da zuwa. Yawwa, Kamal ya ce da shi kafin ya ce, na san baka gane ni ba, ko kuma in ce ba ma ka san ni ba gaba ɗaya. Haka ne dakta ya faɗa. Wato dakta, wata magana ce mai amfani, ko kuma in ce maka wani aiki nake son mu yi ni da kai. Shiru ya yi yana kallon sa kafin ya ce, wani aiki kenan? Yawwa. Na san kai ne kake kula da patient Safna wadda aka caka ma wuƙa, tana da ciki, kuma matar Fahad kenan. Haka ne, tabbas ni ne likitan su. Masha Allah dakta. Za mu zo yau misalin ƙarfe 1 na dare daidai zuwa ƙarfe 1 zuwa da 40 za mu bar ƙasar nan da ita. Kallon shi kawai dakta yake kafin ya ce, kana da hankali kuwa? Tun kafin ranka ya ɓaci ka fitar min daga ofis. Ya miƙe tsaye yana magana cikin ɓacin rai, calm down, calm down doctor. Zan baka zaɓi guda biyu, ba sai mun kai ga haka ba. Na farko, ko ka yarda ko kuma na ɗauke ‘yarka da ke makaranta SS2 wato Saudat, ko kuma na baka 5 million naira. Zaɓi ya rage naka. Shiru likita yana nazari kafin ya ce, don Allah me yasa kake son saka ni cikin tashin hankali? Kusan shekara 20 ina aikina cikin kwanciyar hankali, amma yanzu za ka ɓata min aikina? Me yasa haka don Allah? Dakta, na ga kamar kana ɓata min lokacina, kawai ka bani account number ɗinka. Gaskiya ba zan iya ba, sai dai ka zo ka yi yadda za ka yi, amma ni ba zan amshi kuɗinka ba, kuma kar ka taɓa min yarinyata. Na gode. Shi kenan, ina son ka yi mata allurar da ba za ta farka ba ta kamar tsawon 10 hours. Babu damuwa, Allah ya ba da sa'a, zan yi mata. Miƙa masa hannu Kamal ya kuma yi suka gaisa, sannan ya fita daga ofis ɗin. Ajiyar zuciya likitan ya yi don ya ga abin da ya fi ƙarfinsa. Ɗakin ya cika da mutane 'yan dubiya, har 'yan Katsina da Aisha duk sun zo. Kowa yana jajantawa. Anty Rahama ma gobe ta ce tana tafe. Kowa sai mamakin yadda wannan abin ya faru haka yake, ya za a yi a shigo har cikin gida ga mai gadi.
To ba shi ma da amfani kenan. Aisha ta ce, ni wallahi Salma nake zargi. Hajiya ta ce, a'a, ba dai a san ko ma waye ba, kuma komai daren daɗewa Allah zai tona asirin ko ma waye. Allah ya ba mu Safna lafiya dai ya kuma sauke ta lafiya. Amin suka amsa, har Maman Zee ita ma tana nan. Salma a zaune a kan gadonta ta rasa abin da ke mata daɗi duk duniya, ta ma rasa yadda za ta yi ta ji daɗi. Wayarta ce ta yi ringing, a hankali ta janyo ta ta ɗaga tare da karawa a kunnenta. Dan ta san Safiya ce ke kira. Hello Salma, kina ina ne? Na zo gida ba kya nan, kuma ga shi ina son magana da ke. Safiya, ina gidanmu, ki zo nan kawai. Okay, ga ni nan zuwa. Sannan ta katse kiran. Lokacin da ta ƙaraso ta yi fakin ɗin motar ta, sannan ta fito ta shiga cikin gidan. Da sallama ta tura ƙofar ɗakin. Mama ce zaune tana karatu, babu kowa a falon. Amsa mata sallamar da ta yi, sannan ta ƙaraso ta zauna tare da gaida ta. Bayan ta amsa mata ta ce, bari na taso miki Salma. Sannan ta miƙe ta kira ta ta haɗa mata da juice ta kai mata. Jikinta a sanyaye ta shigo cikin falon. Ajiye mata tire ɗin da ta ɗauko juice ɗin da cup ɗin ta yi saman center table. Sannan ita ma ta zauna. Kallon ta Safiya ta yi tare da faɗin, lafiya kuwa Salma? Na ga fuskarki da ma yanayinki duk sun canza. Tana magana tana tsiyaye juice ɗin cikin cup, sannan ta ɗauka ta kai baki. Safiya, Fahad ya sake ni. Bata san lokacin da ta yi tari ba, lemon bakinta ya zubo. Ba ya sake ki fa kika ce. Shiru ta yi kafin ta ce, tun daren jiya. Matsowa ta kuma yi kusa da ita, sannan ta yi ƙasa da murya, ba dai ya gano mu ba. Ko ɗaya. Faɗa muka yi da shi. Haba, ke ma garin yaya kuma? Safna fa bata mutu ba. Safna fa bata mutu ba. Kike haukanki. Kike fa haukanki. Tashin hankali. Tana wani asibitin? Ta kuma tambayar ta. General Hospital mana, shi ne asibitinmu. Amma kai, yanzun ya ma za mu yi? Ai in bata mutu ba mun shiga uku. Wallahi Salma, muddin Safna ta furta mata ne suka mata wannan aika-aikar, dama babu wanda za a zarga sai ke. Kamar za ta yi kuka ta ce, to yanzu ya zan yi? Abba ba bari na fita zai yi ba. Kin ga, na miki alƙawarin daren yau da hannuna zan kashe Safna. Kawai abin da nake so da ke, ko ma me za a yi, kada wani ya san sirrin mu, kin ji? Insha Allahu, na gode, Safiya ta faɗa tare da rungume ta. Miƙewa ta yi tare da faɗin, bara na je, zan kira ki kuma za ki koma gidanki. Salma ta ji daɗi sosai don Safiya na mugun son ta. Har wajen motar ta ta raka ta sannan ta fita. Har ta kusa kaiwa bakin ƙofa za ta shiga gida Abba ya kira ta. Jiki a sanyaye ta ƙarasa gabansa tare da durƙusawa, Abba gani. Ta faɗa kanta a ƙasa. Wace waccan yarinyar? Abba, ƙawata ce. Kar na ƙara ganin wata da sunan ƙawarki a cikin gidana, kin ji na gaya miki. To insha Allahu, tashi ki bani waje. Sannan ta miƙe tare da shiga ciki. Bayan sallar la'asar dakta ya shiga cikin ɗakin da Safna take don yi mata allurar barci kamar yadda Kamal ya umarce shi. Yana tura ƙofar ɗakin ya tsaya yana kallon ta cike da tausayinta. A hankali take buɗe idanunta da take gani dishi-dishi sun cika da ruwa. Ganin ta kasa tsaida su ya sanya ta maidawa ta lumshe su, nan da nan ruwan ya zubo kan kumatunta. Haka dakta ya kama hannunta tare da yi mata allurar sannan ya fita daga ɗakin. Ba jimawa ta koma baccin da take yi. Bayan magariba Dad na zaune cikin asibitin don ya zo duba Safnarsa. Ya ji daɗi sosai da ganin dangin Safna suna ta mai godiya da irin riƙon da ya yi mata. Nan ya nuna akan zai fita da ita abroad don a kuma duba ta, amma Hajiya ta ce a bar ta a nan kawai. Sauƙi daga Allah yake ko ma a ina ne. Dad ne ya kuma cewa, amma wannan wani irin abu ne a ce tun jiya amma har yanzu bata farka ba. Wani irin bacci ne wannan? Kowa dai shiru ya sai faɗa yake faman yi. Da sallama Fahad ya turo ƙofar ɗakin bayan sun kuma gaisawa da jama'a. Suka ƙara masa jaje. Dad ne ya kuma cewa, Fahad, yarinyar nan canza mata asibiti zan yi. To Dad, ni ma yanzu na gama tunanin hakan. Yauwa, sai ka ma dakta magana don a yau nake son canza mata. Miƙewa ya yi tare da faɗin, to Dad, bara na ga dakta ɗin, sannan ya fita daga ɗakin. Fahad yana fita ofis ɗin likitan ya shiga, bayan sun gaisa yake sanar masa buƙatar Dad ɗin. Shiru dakta ya yi na ɗan lokaci kafin ya ce, amma Fahad, ya za ku yi haka? Ka san kai tamkar aboki kake a gurina, kuma asibitoci da yawa ba sa amsar patient da irin wannan case ɗin, amma haka na amshi matarka muka yi mata abin da ya dace. Kuma lokaci ɗaya ku ce za ku tafi? Ka yi haƙuri mana, sauƙi na Allah ne ko ma ina kuka je.
Fahad ne ya dafa hannun dakta tare da faɗin, ba laifina ba ne, laifin Dad ne, sai dai ka mai bayani da kanka don ni ko da na yi mai ba zai yarda ba. Shiru ya kuma yi kafin ya ce, mu je to mu gani ko zai amince. Tare suka fito daga ofis ɗin, sannan Fahad ya yi ma Dad magana. Bayan ya fito suka gaisa da dakta. Sannan dakta ya ce, amma don Allah ku bar ta a nan mana. Muna ba ta kulawa yadda ya kamata am. Dakata don Allah dakta. Dad ya dakatar da shi, ni ba nan asibitin na niyyar kawo yarinya ba. Ya ɗauke ta ya kawo ta nan, saboda haka zan ɗauke ta daga nan. Na gaya maka ne don babu daɗi ka ga ba ma nan ko kuma da kuɗinka wajenmu. Dakta shiru ya kuma yi sannan ya ce, babu ko sisi da muke bin ku, Allah ya ba ta lafiya. Yana kaiwa nan ya juya ya tafi. Nan take Dad ya ɗauko wayarsa ya kira babban abokinsa Dr. Shehu inda za a kai Safna. Nan kuwa ya amsa wa Dad da ya kawo ta don ya gama shirin amsar ta tunda tun jiya suka yi magana da Dad ɗin. Nan kuwa aka saka nurse suka ɗauko ta aka saka ta cikin mota, sannan 'yan gida suka haɗa nasu ya nasu suka bar asibitin. Kafin 12 nan da nan suka isa International Hospital. Da yake dama an san da zuwansu, nan da nan aka amshe ta aka ba su ɗaki mai kyau. Komai na asibitin a tsare yake gwanin ban sha'awa. Bayan duk sun ga asibitin da kuma ɗakin da aka kwantar da ita, sannan Dad ya sa aka sanya security a wajen corridor ɗakin har waje. Duk wanda zai shiga ɗakin sai an duba shi muddin ba ka sanye da kayan likitoci. Bayan nan aka maida kowa gida. Yau ba mum ba ce ta kwana wajenta, Hajiya da Shahida aka bari, sauran suka tafi gida. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.